Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu za nuna muku wani WhatsApp mai matuƙar muhimmanci wanda zaka amfani da shi ka tura abubuwan mamaki, ka canza wa rubutunka kala, ka tura duk kala ko nawa hake so. Za ka yi amfani da shi dai ka tura mutum saƙo ya dingi mamaki na cewa waya aka kai haka, ko wani application kake amfani da shi, ko menene ko menene. Wannan WhatsApp duka ya tanadi wa'annan. Sannan sticker, idan za ka yi sticker ba sai ka nemi wani application ba ko wani abu nan wanda zai baka dama ka yi sticker ka tura a WhatsApp ɗinka ko a group ɗinka. So wannan WhatsApp duk ya zo ya tattara komai, ya zo da shi. Don haka ku kasance da Manir One TV domin samun irin waɗannan abubuwan masu muhimmanci. A ɗan uwa, yar uwa, dan Allah idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka, muna roƙon da ku daure ku danna alamun subscribe kamar haka. So kuna fara kallon bidiyon nan za ku ga wata kalma nan ƙasa rubuta subscribe, sai ku daure ku taɓa ta. Kuna taɓa ta za ku dan jira alamun ƙararrawa ya bayyana, yana bayyana kamar haka, sai ku taɓa shi. Kuna taɓa shi sai ku zo nan all, sai ku taɓa all. Kuna taɓa all, daga mun ɗora sababbin bidiyo ka za a fara sanar da ku cewa wagga channel taku mai albarka ta ɗora sabon bidiyo. Sannan idan bidiyon da muka ɗora ya burge ku, ku daure ku danna like kamar haka. So sannan kuma idan mun ce muku mun aje link a description, kai tsaye za ku zo ku taba wannan alamun arrow din sai ku taba shi. Kuna taba shi kai tsaye zai kai ku ga link din da muka aje, kuna ganin shi kamar haka. Kuna taba shi kai tsaye zai kai ku gurin da za ku yi downloading din wannan application ko kuma za ku yi register wannan website. Sannan kuma idan mun ce muku link yana ga comment, za ku zo nan gurin ku taba shi. Kuna taba shi za ku rubuta mun gode kamar haka, ko kuma misali dai abinda ka so ka rubuta sai ka rubuta. Kana turawa kai tsaye zai kawo ka cikin jerin comment, kawai kai tsaye zaka ga wannan link din da muka aje a comment na farko. Don haka sai ka shiga, kai tsaye zai kai ka ga rijistan ka, sai ka rijistan ka insha Allah. Don haka mu shiga bidiyon. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sannan muna muku godiya matuƙa domin goyon bayan da kuke bamu 100%. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, wannan shine asalin fuska application ɗin na WhatsApp kamar haka. So wannan application da ke babu shi a Play Store, insha Allah za mu aje muku link ɗin shi a description. Za ku je can gurin ku yi downloading ɗin shi, ku yi amfani da shi insha Allah, kuma ku mori abubuwan da ya zo da su kamar haka. So da farko abin da za ka yi, za ka buɗe fuska application ɗin kamar haka. Yana buɗewa kamar haka, zai ce maka ka taɓa allow. Kana taɓa allow, kai tsaye zai nuna maka wannan fuska. Sai ka zo nan ƙasa, gashi an rubuta agree and continue, sai ka taɓa shi. So kana taba shi zai buɗe ma fuska yadda ka san kowane WhatsApp na buɗe fuska idan za ka rijista. So sai ka zo ka sa lambar wayar ka nan gurin da ka ga an rubuta phone number, kawai kai tsaye sai ka zo ka sa lambar ka kamar haka. Kana sa lambar wayar ka kamar haka, sai ka zo nan ƙasa, gashi an rubuta next, sai ka taɓa next. Kana taɓa next zaka jira shi zai nuna maka, zai dai maka rijista kamar yadda ka ga kowane WhatsApp na yin rijista, kowane application na WhatsApp na yi. So yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK zaka taɓa continue, gashi nan gurin. Kana taɓa continue zai ce ka taɓa allow. Kana taɓa allow, kai tsaye zai nuna maka za a turo ma wasu code number waɗanda za su zo nan gurin rijista ka ta riga ta yi komai da komai, ya buɗe ma fuska application ɗin. Suna turo ma code kamar haka, kawai kai tsaye zaka ga ya fara verifying. Yana yin verifying, kai tsaye zaka ga ya buɗe ma WhatsApp kamar yadda kowane application ke buɗe WhatsApp. So yana buɗewa kamar haka, sai ka zo ka danna continue. Kana danna continue, kai tsaye zai ce ka danna allow. Kana danna allow, kai tsaye zaka ga gashi ya abin nan ya riga ya yi register, sai ka danna skip. Kana danna skip, sai ka zo ka danna skip restore, sai ka taba shi. Kana taba shi, kai tsaye zai ce ka sa name ɗinka, ma'ana sunanka, sai ka zo ka sa sunanka kamar haka. Misali Manir 1 TV. So kana sa suna kamar haka, sai ka zo ka taba next. Kana taba next za ka ɗan jira shi ya buɗe ma a asalin fuskar wa WhatsApp ɗin. Yauwa, yana buɗe ma fuska kamar haka, za ka ga gajeren abokananka nan, sannan kuma za ka ga nan gefen ga gurin da za ka taɓa ka yi chatting da mutum. So yanzu misali yana buɗe ma fuska kamar haka, za mu zo mu taɓa nan gefen alamun plus na, sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi za mu zo mu ɗauki aboki ɗaya daga cikin abokananmu, ga sunan misali, ga sunan dai a abokananmu da yawa. So za mu zo mu taɓa ga wani Adamu Zarma domin mu nuna muku mahimmancin wannan WhatsApp, ba irin kowane WhatsApp ba ne da kuka gani. So yana buɗe ma fuska kamar haka.
Kamar inda zaka zo ka yi chatting da mutum. Na farko bari mu muku bayani akan wannan alamun abin ga da yayo ƙasa, don waɗannan digo-digo guda biyu za mu muku amfanin wanga na farko wanda ya nuna abin gan shi yayo ƙasa. So sai mu taɓa shi da farko. Muna taɓa shi da farko, kai tsaye zai nuna muna alamun love, na biyu alamun like, na uku okay. So zaka taɓa alamun love ɗin nan, kana taɓa kai tsaye zaka ga ya turo ma hoton zuciya, ya riga ya tura mai. Zai yi mamaki ya aka yi ka turo mai wannan hoton zuciya, har ma yana ta abin nan, yana alamun nishi, yana zuwa yana dawowa. So sai na biyu, sai ka zo ka ƙara taɓa gurin. Kana taɓa gurin, kai tsaye za ka ga alamun like, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga alamun like nan, kawai ka tura mai. So yana zuwa zai gani kuma ya ta mamakin ya aka haka, ya aka haka. So sai na uku, sai ka zo ka taɓa wannan alamun okay din. Kana taɓa shi, kai tsaye za ka ga gashi na ya riga ya tafi. Misali kamar haka, zai zo ya ta mamakin ya aka ka turo mai wannan, ya aka ka turo mai wannan. To muna gama wannan darasi na wannan na farkon, za mu zo wannan darasin na sama ɗin nan. So muna taɓa shi kamar haka, zai buɗe muna fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka, abinda za ka zo ka yi nan gurin shine, so idan kana so ka tura mai kalima ɗaya guda 100, misali dai ga sunan kalima kana so ta zo jere da yawa, gashi nan kuma cikin tam lokaci ɗaya. So sai ka zo nan ga wani guri na da alamun pencil, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, kai tsaye za ka ga an rubuta pin nan ƙasa, sai ka zo ka cire wannan rubutun. Kana cire, sai ka rubuta kalimar da kake so. Misali sai mu rubuta good. Bari mu rubuta good. Misali sai mu rubuta good. Muna rubuta good, sai mu zo nan ƙasa wurin da kuka ga lamba 5 ɗin nan, sai mu cire ta mu sa lambar da muke so. Misali daga har 1000 kana isa, amma bari mu sa ƙwara 10 saboda gwada muku ne za mu yi insha Allah. So muna sa ƙwara 10, kai tsaye sai mu taɓa saving ko kuma mu taɓa sending. So muna taɓa sending, muna taɓa saving, zai tsaya ne ga abin nan ɗin. Duk lokacin da muka so tura mai, kai tsaye wannan ne za a ji. In kuma sending muka yi, mu za mu tura mai ne, zai gansu. Sannan kuma in muka ga ma za mu zo cikin lokaci mu ƙara canza wani baitin, misali kamar haka. So bari mu taɓa sending. Muna taɓa sending, kai tsaye za ku ga sunan guda 10, ko ka ƙirga ko ka ƙirga, za ka ga sun cika guda 10, ga sunan chip. So suna shiga ɗaya ɗaya. So da wannan za ka tura mai irin waɗannan kalamomin, ya aza mamakin ya aka ka turo wannan kalima sama da 1000 ko 2000 ko 3000 a jere lokaci ɗaya, sai ya ta mamaki, ko kuma ya gama ka rina mai da hankali, wannan ka riga ka an yi shi ne kwamfuta an turo mai. So sai kuma abu na gaba wanda za mu nuna muku, idan kana buƙatar ta zo lokaci ɗaya ba tare da wannan digo-digon ba, misali a ce kowane yana zaman sako mai zaman kanshi, sai mu zo mu taɓa nan gurin. Muna taɓa shi zai buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka, sai mu zo ga wani guri na alamun ɗan abun nan, zaka ga an yi capital letter A, sannan an yi small letter A, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, kai tsaye zaka zo nan ka rubuta abin da kake so. Misali sai mu rubuta Islam. Muna rubuta kamar haka, sai mu zo nan mu danna nan ƙasa mu rubuta adadin ƙwara nawa muke so. Misali bari mu sa ƙwara 50. Mun sa ƙwara 50 muke buƙata, sai mu zo nan alamun zaka gani new lines, ga nan alamun on, sai mu taɓa shi ya zama off. Yana zama off, za mu taɓa star ɗin ga. To muna taɓa star, kai tsaye sai mu zo nan wurin copy. Muna zuwa wurin copy sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, kai tsaye ya riga ya copy. Sai mu dawo baya. Muna dawowa baya, za mu zo nan gurin alamun rubutun da za mu rubuta mu tura mai, sai mu zo mu danna gurin. Muna danna shi, kai tsaye za ka ya rubuta paste, sai mu taɓa paste. Muna taɓa, kai tsaye ga hana ya zo. Muna turawa cikin lokaci guda, ga sunan Islam, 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 Islam har so 50. Ga sunan idan kun kula tun daga nan su ne hanna lokaci ɗaya za su je kuma har sun riga sun je. So wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ka yi amfani da shi domin ka burge abokananka. So bayan wannan abin, application ɗin yana da muhimmanci sosai. Za ka iya zuwa nan gurin kuma kana zuwa nan gurin sai ka zo ka taɓa ga wani guri nan inda aka rubuta translate. To wannan gurin translate za ka taɓa shi. Kana taɓa shi, idan ba ka jin ma yaren da za ka je abin nan, sai ka iya sa yarenka, sai ka juya zuwa wani yare domin ka tura masa. Kana zuwa sai ka taɓa nan gurin wannan na farko ɗin. Kana taɓa shi, kai tsaye za ka je ka nemi yarenka, ma'ana Hausa. Sai ka zo ka nemi Hausa. Bari mu nemi Hausa. Kana zuwa misali ga Hausa nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, sai ka zo nan gurin na gaba sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, sai ka zaɓi yaren da kake so a ya juya maka. Misali sai mu rubuta Arabic, gashi nan. Muna taɓa Arabic, gashi nan ya zo a Hausa and Arabic. Kawai sai mu zo nan gurin rubutu sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi, kai tsaye za mu rubuta abin da muke so. Misali sai mu rubuta salamu alaikum.
So muna rubuta ga yanan kawai kai tsaye maida muna shi a Arabic. Kawai za mu zo mu kwafi ɗin shi. Muna kwafi ɗin shi, za mu je mu tura masa, ya ta mamaki ya aka yi a kai tsaye cikin ɗan lokaci har mun yi translate mun tura mai, ko kuma muna fahimta yaran ne waye waye dai. Wannan application ba a nan kaɗai ya tsaya ba. Za ka iya zuwa nan gurin, misali wannan na farkon, so za ka ga abubuwa ga sunan na mamaki, za ka iya ka sa ya abubuwa dai. Idan ka zo nan, ga wani guri an rubuta happy, gashi nan an rubuta happy, kana taba shi kai tsaye zaka ga abubuwan da kake buƙata. Gashi na happy, sun, love, music, menene, anime, duka dai gashi nan. Sai ka taba wanda kake buƙata. Misali in abin ga love ne, sai mu taba shi. So muna taba shi, zaka ga sunan yan abubuwa dai waɗanda na burgewa, waɗanda zaka tura mai azama mamaki, ya yi tunani ya aka yi aka kai wannan. So misali kamar irin wannan da gashi nan. So idan ka tura mai kamar irin wannan, zai ta mamaki ya ce ya aka kai wannan abun, ya aka kai wannan abun. Gashi nan abun gwanin murgewa, ga sunan kala kala. So insha Allah wannan WhatsApp din zaka ji daɗin shi matuƙa. So ka daure kai amfani da wannan WhatsApp, kuma wannan WhatsApp yana da kyau sosai. Kuma za mu aje muku link ɗin shi a description, babu shi a Play Store. Ku bi link ɗin nan kawai ku yi downloading ɗin shi, ku yi amfani da shi domin more rayuwanku. Sannan kuma da Allah kada ku manta da danna mana subscribe da like da share domin kowa ya gani ya karu. Don haka mun gode, ku kasance da Manir One TV domin samun shirye-shiryen wa'annan. Mun gode.